Mu barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da zamu gabatar muku da labaranmu na yau Asabar. Muna 21 ga watan Sha'aban shekarar Hijiriya ta 1445, wacce ta yi daidai da ranar 2 ga watan Maris shekarar miladiya ta 2024. Masu kallon da sauraron mu, ta da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda zan fara bayyana muku da cewa a jiya ne aka gudanar da wata sabga ta kaddamar da soma aikin wato sabbin sojoji na shekarar 2023 waɗanda suka samu horo a barikin sojan Tondibiya. A jimilce dai sabbin sojojin da aka yaye su a jiya su 1464 ne na shekarar 2023 ne. Daga cikinsu akwai mata 151 waɗanda suka shiga aikin soji daga jiya. An gudanar da wannan sabga ne a ƙarƙashin jagorancin ministan ƙasa, ministan tsaro, Janar Salifou Mody, tare da halartar gwamnan birnin Yamai Asman Abdu Haruna da dai sauran wasu gayyatattu. Shugaban rundunar soja na barikin sojan Tondibiya, wanda ake ce ma Abdulnasar Arfari Yakuba, ya yi huɗuba ga sabbin sojojin akan wato yin kakau da kuma sanin yaunin da ya rataya a kansu na ƙasa akan kare lahiyar al'ummar ƙasa da dukiyoyinsu, sannan su yi ƙoƙari su yi jarumtaka na ganin cewa a duk lokacin da suka hau kan aikinsu to su nuna cewa sun yi samu horo ingantacce, kuma su yi aiki da gaskiya da adalci domin kawo goyon bayansu ga kyaukyawan jagorancin Majalisar Ceton Ƙasa CNSP domin cimma gurin da muka sa a gaba na zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasar mu Nijar. Aka ce zancen ƙasa na ɗan ƙasa ne. Gwamnan jihar Damagaram Kanal Isufu Labo ya gana da wannan kwamiti da aka kafa wanda zai kula da shirye-shiryen kokowar gargajiya wacce za a gudanar da ita a can jihar Damagaram ta cin kofin shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani. To kowane shirye-shiryen ake yi? Ga dai ƙarin bayani daga abokan aikinmu.
Ma'anar wannan gana da mai girma gwamnan jihar Damagaram Kwananel Isu Labo da ya yi da wannan mambobi na kwamiti don ya ji ina ne aka kwana bisa kan magana na shirye-shirye na tunkara wannan babban kwambala ta kokowar gargajiya, kofi na shugaban kasa, wanda zai gudana a wannan birni na Damagaram. Inda bayan mai girma gwamnan jihar Damagaram da magajin garin birnin Damagaram sun yi bayanin bisa kan inda aka kwana bisa kan shirye-shirye na wannan gyara hilin kokowa na langa-langa wanda zai ɗauki yaunin shirya wannan babban kwambala, sai aka ba mambobin kwamiti da aka sa kwamiti guda uku wanda aka ɗora musu yauni wanda za su kula da shirye-shirye na tunkarar wannan babban kwambala, wanda kowa daga cikinsu ya yi irin bayanan shi da kuma irin tsarin da suka yi na shirye-shiryen wannan kwambala da za ta gudana. Daga nan kuma aka ba da dama ga sauran mahalarta, kowanne ya ba da nashi bayani, wanda suka ba da bayani daban-daban da za a samu a ƙarfafa wannan wasa don a yi shi lafiya, a ƙare shi lafiya, kuma a samu galabar da aka sa gaba a cikin wannan birnin na Damagaram. Daga nan mai girma gwamnan jihar Damagaram Kwananar Isu Labo ya yi bayani.
Mun samu mun yi taro tare da jama'a na birnin Damagaram da na ƙauyuka domin mu ce masu akwai wannan kwamfula da za a yi, kowa ya kawo tashi gudunmuwa da zowa da ba da bayani da tababbaki domin wannan sallah da za a yi ko wannan kwamfula ta kokowar za a yi a samu nasara, wanda ke da rabo Allah ba ya sa'a. Bayan shi kuma an aza wannan kwamiti wanda muka yi nazarin shi yau, kuma mun samu sakamako na kowane ƙaramin kwamiti dangance da tsaruka wanda za a yi domin kokowa ta zama an yi ta lafiya, an kare lafiya, kuma an yi ta cikin jin daɗi, cikin annashuwa, cikin hulɗa, tunda kun san kokowa abu ce wadda ke kawo hulɗa tsakanin 'yan ƙasa.
Tunatar da ku wannan babban gana da aka yi, an samu kasancewa da wakilai daban-daban na fuskar al'umma, fuskar bariki da gargajiya na cikin wannan birni na Damagaram da kuma jagorori na jami'an tsaro a fuskar wannan jihar ta Damagaram.
Mu isa a jihar Diffa, inda aka gudanar da wani zaman taro da ya haɗa wato jami'an bariki da na gargajiya, wanda kuma aka tattauna akan yadda za a tafiyar da ayyukan ƙasa. A taron da an samu halartar gwamnan jihar ta Difa, Janar Ibrahim Bagadoma.
Ya gaya ma waɗanga magabata na da'irori da cewa tahiya ta kamata ta sauya saboda iko ya sauya, dole ne a sauya.
Wani wato abin da muke ce ma kisisi na ƙanana ƙananan abubuwa wanda ba su da wani unhwani cikin tahiyar commune, to a maido alƙibla zuwa ga al'umma. Abin da ya shahi al'umma zai gyara musu rayuwa yau da gobe. Minister ya faɗe shi, abin da za ka aiki da shi, ka yi aiki tsakaninka da kai da Allah, da amanar da ka ɗauko wajen jama'a, da kuma amanar da shugaban ƙasa ya aza ma kowa da kowa, dukkan mu gaba ɗaya. Da tunda in muna nan da son shugaban ƙasa ne, da son magabatanmu ne muke nan wurin. Kenan duk inda kake ya kasance kai aiki tsakaninka da kai da Allah, kuma kai aiki don saboda ka hiddo ma mutane sai ya cikin wuta, a samu ci gaba, a samu haske, a samu yarda, a samu amana ta daidai, sai in mutane sun ba da haɗin gwiwa. Wannan shi ma ma'ana ce ta biyu wadda muka hiddo daga cikin wato zawon ministan cikin gida a nan cikin ƙasar Difa. Aka ce faɗuwa ta zo daidai da zama. Hitar shi ta farko ministan cikin gida Difa ya taho. Aka ce ɗan adam yake cewa, wato Bahaushe yake cewa wai mutum bai tahiya inda ran shi bai so. Kuma Difa ga ministan cikin gida kamar gida ne ya dawo. An san shi a nan cikin ƙasa kuma sani na alheri. To wannan sanin kuma da abin da alherin da ya taho da shi shine ya ƙara ƙara ƙarfin gwiwa zuwa ga sojawanmu da suke nan wurin. Ya yi jawabai, ya ba da husa'o'i da ilmomi ta wannan huska don saboda ƙasa ga dai mu zauna lahiya, wannan jiha ta zauna lahiya, Nijar ta zauna lahiya, kun mu samu ci gaba. Wannan tahiya ta Tumba, Muhammad Tumba, ta yi ma mutanen Difa horin ciki, sun ji daɗi. Ni ke kusa gare shi, na hi shi jin daɗin wato wannan al'amura, wannan jawabi da sun kai ta tayi ko ina, saboda sun kwatanta mani, wallahi sun ji daɗi. Gaban shi sun kwatanta, sun ji daɗi. Ubangiji Allah ya sa ya zama alheri, Allah ya sa ya zama ma ƙasa alheri. Kuma sun isar da godiyarsu zuwa ga shugaban ƙasa da ya turo ministan cikin gida ya zo ya yi wannan rangadi, ya zo ya isar da saƙon shi zuwa ga al'umma. Saƙo ya kai inda ya kamata ya kai, kuma cikin hali da yanayin da ya kamata a ba da shi.
Ci gaba a cikin labaran namu, har wa yau dai muna a jihar ta Damagaran, inda a wannan karan gwamnan jihar ta Damagaran ya halarci bikin kaddamar da soma wannan wasa da ake na sallar makahi, wacce take karo ta 345. Hawawa Ali ta aiko mana da rahoto a kai.
Shi dai wannan karo na 349 na sallar makahi, ko kuma mu ce sallar ba da sanho ga mai martaba Sultan na Damagaram. Akan yi ta ne kowace shekara bayan aikin gona, wanda makahin suke taruwa domin yi ma ƙasa addu'a. Sallar da tun ana yin ta Damagaram ta koma ta ƙasa, kana kuma yanzu ta zamanto na wasu daga cikin ƙasashe na Afirka ta Yamma. A yayin da ya ɗauki magana, Galadiman Sarkin Makahina Damagaram Abdu Muhammad ya kai safifiyar godiyar shi zuwa ga dukkan lokacin wanda suka halarci wannan sabga. Sai kuma jawabi na wakilin shugaba na ƙungiya ta ƙasa ta makahi, wanda wato ya yi barka da zuwa ga dukkan mahalarta taron, kahin yake bayyana da cewa ita dai wannan haɗuwa, musamman ma ta makahi, tana ƙara danƙon zumunci tsakankaninsu, kana kuma hanya ce ta ba da dama na su yi ma ƙasashensu addu'o'i na kwanciyar hankali da lumana da kuma sabon arziki.
Muna gode ma shugabanninmu na CNSP da firizancin kasa da duk mutanen da suke nan kama musu, muna nan ga yi musu godiya da duk ƙoƙarin da suke yi ma gajeyu na Jamhuriyar Niger, muna nan ga gode musu. Kuma duk mutanen da suka zo ga wannan sallah, Allah mai da kowa gidan lahiya.
A yanda yake jawabi na kaddamar da wannan sabga, gwamnan jihar Damagaram Kanal Isufu Labu ya yi kira zuwa ga mahalarta wannan wato taro na a ci gaba da yi ma wa'innan ƙasashe addu'o'i na Allah ba su kwanciyar hankali da lumana.
Lokacin wagga sallah a yi ƙoƙari a ma ƙasar mu addu'o'i, domin muna cikin buƙatar wannan addu'o'i. Amma ƙasa addu'o'i, amma ma'aikantanta da jama'a duka ƙasa addu'o'i. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu kwanciyar hankali. Ina muku barka da sallah a suna na gwamnan jiha, ina muku barka da sallah a sunan jama'a wagga jiha ta mu mai albarka ta.
Mu bayyana muku da cewar albarkacin wannan haɗuwa an shirya shagulgula daban-daban, tun daga wasanni na kaɗe-kaɗe, raye-raye da kuma abin da ya shahi na motsa jiki, wanda za a kwashe kwanaki 2 ana gudanar da wannan shagulgula.
A yanzu kuma za mu kawo muku sharhi na wani yaro matashi makaho, wanda shi kuma ya zaɓi Yin aikin jarida. A yanzu haka yana ɗaukan horon a cikin tsanaki. Wato wannan matashi da kuke gani sunan shi wato makaho ne, sannan sunan shi Amadu Tahir Dauda, wanda ya zaɓi ya yi aikin jarida. Ya ce akwai makahi lauyoyi, akwai likitoci, akwai wato masu mukamin manya-manyan mukami a Nijar, sannan akwai masu koyar da makarantu. Ya ce to don me har yanzu ba a samu makaho ɗan jarida ba? Ya ce to shi kuma ya ce zai kafa tarihi a Nijar, wanda ya zama shi ne na farko makaho matashi Ahmadu Tahiru Dauda. Ya ce shi aikin jarida zai yi. Wannan kin kuwa yaron mai ƙwazo ne, domin kuwa ya samu takardarsa ta bakaloriya, sai ya je ya rubuta sunansa a makarantar ba da horo na aikin jarida ESCOM, wato tsohuwar IFTIC. Tabarakallah, masha Allah, ɗalibin mai gurin zama ɗan jarida yana da ƙwazo da kuzari a cikin aji, domin kuwa idan an jarraba yaron nan yana ba da mamaki, saboda yana samun maci wanda ake cewa moyenne a turance 15.13. Abin alfahari ne wanda ya zo a nan ƙasar Nijar a ce da ƙashashe makaho yana da wannan ƙoƙari. Sannan da ya samu wannan maci shine ya zo zakaran farko, ko in ce na farko a cikin ajinsu, wanda ake cewa premier de la classe. Kai, wannan bawan Allah wani abin a jinjina mishi ne, kuma ya cancanci a jinjina mishi, a taimaka mishi, sannan ya cancanci a yaba mishi. Sai a yayin da muka tattauna da mushinan shi, shi dai yaro Amadu Tahiru Dauda, sun yaba da kwazansa a cikin aji, sannan suka ce yaro ne yana mai da hankali sosai a karatunsa. Ɗalibin ya kiyaye duk wasu abubuwan da za su kawo mishi muskila a zamantakewar rayuwar shi, karatun shi ɗai ya sa gaba. A yayin da muka samu tattaunawa da mushinan nashi, mushinan sun ce abin alfahari ne a gare su ganin wannan ɗalibi da yake nuna ƙwazo da kuma mai da hankali akan karatunsa. Sun yaba mishi sosai, sannan sun ce a cikin ajin ma idan yana ciki, kai, ajin yana samun ma wani nishaɗi, su kansu ɗaliban suna jin daɗi. To ko ta yaya wannan ɗalibi yake ɗaukan darasi kasancewar baya gani, makaho ne? Sanin kowa ne akwai yadda suke ake ba makahi darasi a nan Nijar, musamman ma a makarantar makahi, da wannan na'ura ta Braille wanda ake ce da ita tafireta ce, wanda kuma suke daddagawa da ita ne suke karatu, kuma Allah yana ba su ilimi mai inganci. Sannan idan an yi wata jarrabawa, mushinan suka ce suna ɗaukan takardar sai su aika ta can domin a ba da maci. Kasancewar haka ne wannan bawan Allah Amadu Tahir Dauda. To ta yaya Tahir Dauda, kasancewar bawan Allah makaho ne, ko ta yaya yake zuwa makaranta? Alhamdulillah, akwai mutane masu jin kai da kuma tausayi, sai aka yi katari a cikin ajinsu akwai wata ɗaliba wadda suke unguwa guda ta ɗauki yaunin cewa kuma tana da farfaro, ta ce ta ɗauki yaunin kai shi da maido shi, kuma hakan ake yi. A bakkan shi ɗalibai su ma ba su kyamace shi ba, domin suna mishi duk abin da ya kamata mai ido ya yi, tare daga bashi ruwan alwala, a yi sallah da shi, a zagaya cikin makaranta tare da shi, duk abin da mai ido zai yi tare suke yi da shi a lokacin da suke mana bayani. Ita dai wannan Sharifa Isa Hamidu ta ce ba ila shakka ta ɗauki yaunin wannan, idan dai da rai da lahiya za ta yi iya nata ƙoƙari. Wannan shine aka ce na kasa ba kasawa ba, saboda shi yana baƙin cikin ganin wai na ƙashashe ya mai da hankalin shi gabara. Ya kamata a ce an wuce wannan gurin na barace-barace, na ƙasa ba kasawa ba. Mu ci gaba a labaran namu, inda a wannan karan za mu sanar da ku cewa a kowane mako muna kawo muku wato kalandar irin ayyukan da sojoji suka yi. A wannan karan na ranar 25 ne zuwa 28, Baro Arzika ya leƙa mana, ya duba, kuma ya fassaro mana irin aiki da kuzarin da suka yi na tsaron ƙasa.
To ba shakka ayyuka masu ɗimbin yawa ne sojojin suka yi daga ranar 25 zuwa ranar 28 ga watan Fabrairu, inda kuma suka samu kyakkyawan sakamako.
Farkon makon sojojin rundunar Almahaou da ke aiki a yankin yammacin ƙasar nan, ayyukansu na binciken yau da kullum da ma sintirin da suke yi sun ba su damar kama wasu 'yan ta'adda shidda da wasu mutane da suke gama baki da su a kasuwar Bani Bangu da ke wayan garin Kandaji. Daga nasu ɓangare, sojojin rundunar Niyya a ranar Lahadin da ta gabata, bayan sun samu wasu bayanan sirri da ke cewa an ga 'yan ta'adda yankin arewa maso gabas ga Bulujunga, an tada jiragen yaƙi da suka je suka kwashe awoyi suna kallon 'yan ta'adda a wata mahaɗarsu, suna tsawa bisa motunansu da niyyar su je su kai hari wani wuri. Nan take jiragen yaƙin suka zuba musu wuta, kuma 'yan ta'adda da dama suka mutu da su da kayan aikinsu. Duk dai a ranar ta Lahadi, wasu sojojin da ke sintiri a ƙasa a yankin Boni sun ga wasu makaman yaƙi na abokan gaba. A daidai wannan lokacin, wasu sojojin da ke sintiri a Bankata sun kama wani mutum da ke haɗa baki da 'yan ta'adda. Can daga baya kuma, duk dai a cikin wannan yankin, ranar Litinin 26 ga watan Fabrairu, wani bom ya tashi a Petal Koli, sojoji biyu sun samu raunuka, mota ɗaya kuma ta lalace. A jihar Dosso, dangane da ayyukan da sojojin rundunar Damisa ke yi, ranar Lahadi 25 ga watan Fabrairu da marece, yayin da suke sintiri a yankin Fabigi, sun kama mutum biyu masu fataucin harsasai bisa moto suna ɗauke da karan haɗa bama-bamai 1980 za su kawo su Yamai. Wansa fake, yayin da sojojin ke gudanar da bincikensu na yau da kullum wajen Tunuga, sun kama wani moto ɗauke da ƙululla shidda na tabar wiwi. Haka zalika, wani mutum da ke haɗa baki da 'yan ta'adda, da wani da ke sayan dabbobin da 'yan ta'adda ke satowa, da kuma wani mutum wanda shi ma ba a yarda da shi ba, dukkansu an kama su wajen su kukutan da kuma Gaya. Dabra da waɗannan ayyukan na tsaron ƙasa da suke yi a cikin jihar ta Doso, dangance da ƙoƙarin da ake yi na sa yarda tsakanin sojoji da jama'a farar hula, daga ranar 22 zuwa ranar 28 ga watan Fabrairu, sojojin sun shirya ba da taimakon jini, inda aka haɗa salka 500 na jini don taimaka ma babban asibitin Doso. A tsakiyar ƙasar ta Nijar, sojojin rundunar farauta bishiya a jihar Maradi, ranar 25 ga watan Fabrairu da marece, sun samu labarin wasu 'yan bindiga sun shiga garin Kabobi da ke kilo 7 yammacin Madarunfa, sun yi awon gaba da wani tsoho. Sojojin da ke Gumunta sun bi sawun 'yan bindigan, waɗanda a ƙarshe suka gudu suka saki tsohon. Sojojin sun karɓo tsohon, sun ba shi kulawa da ta kamata, sannan kuma daga baya suka miƙa shi ga iyalan shi. A cikin jihar Agadez, yankin tsaro na biyu da na takwas, ranar Litinin da ta gabata, wasu sojojin da ke bincikensu na yau da kullum a yankin Sit Katrovan sun kama wani mutum mai haƙa zinariya ba bisa ƙa'ida ba, ɗauke da bindiga AK set da moto takwas. A jihar Diffa, inda sojojin rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da aikinsu, a ranar Litinin 25 ga watan Fabrairu, sojojin da ke Mai Ruwa sun samu wani mai fataucin miyagun ƙwayoyi wanda a cikin gudun da yake yi ya yada jikka ɗauke da fake-fake, wato brick 21 na tabar wiwi. To a kwanakin baya ma, a wajen Kishiyandi, sojojin da ke yankin, bisa amfanin da suka yi da wasu bayanan sirri da suka samu, sun kama wata mata ranar kasuwa, ana zargin tana haɗa baki da 'yan ƙungiyar Boko Haram. A birnin Yamai da kewaye, can tsakar dare ranar Litinin ɗin da ta gabata, jami'an tsaron sun samu labarin akwai wasu mutane da ke ƙoƙarin ɗaukan mai a wani gidan mai da ke cikin birnin Yamai domin kai ma 'yan ta'adda. To jami'an tsaron sun je wurin, inda suka yi nasarar kama wasu mutum biyu bisa moto mai kafa uku ɗaya da wani moto ɗaya ɗauki da mai mai ɗimbin yawa. Ya ku 'yan ƙasa, dangance da abubuwan da ke faruwa daga nan zuwa can, sojojin na yin kira ga jama'a su ci gaba da yin hattara da taka tsantsan, domin ko a daren 19 zuwa safiyar 20 ga watan Fabrairu, jami'an tsaron sun gano wasu makaman yaƙi da aka ɓoye a ofishin ma'aikatar tsaro ta ƙasashen Turai EUCAP Sahel da ke nan birnin Yamai, da kuma cikin wani gida a unguwar Cangarai. Janyewar da sojojin ƙasar Faransa suka yi daga cikin ƙasarmu da ma ƙyamar ƙasar ta Faransa da wasu ƙasashe makwabtanmu suka yi, ya sa ƙasar ta Nijar tare da wasu ƙasashe aminai biyu kafa wata ƙungiya AES, sannan suka janye suka hita daga cikin ƙungiyar CEDEAO, saboda sun ga wasu manyan ƙasashen duniya sun cika yin shishigi a cikinta. To daga nan mun san da duk wani yunkuri, duk wani ƙoƙarin neman cikakken 'yancin kai da ƙasashen na ƙungiyar AES za su yi Manyan ƙasashen yammacin duniya da munafukansu ba za su taɓa yarda da shi ba, saboda har kullum suna son ƙasashenmu su ci gaba da kasancewa cikin danniya da sabon mulkin mallaka. To ganin makiya da abokan gaba ba za su fasa abin da suke yi ba. Sojojin mazajen daga na yin kira ga jama'a 'yan ƙasa su ci gaba da yin hattara, su ba jami'an tsaron haɗin kai da goyon baya ta hanyar ba su labarin duk wani abin da suka ji ko suka gani wanda ba su yarda da shi ba. An keɓe lamba da kuke iya kira kyauta domin ba jami'an tsaron labarin. Sojoji ku kira su a lamba 40 40, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 83 83.
Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu. A madadin abokan aikina da suka taya na gabatar muku da wannan labari, da ni da na shirya na gabatar in ke muku fatan mu kwa lafiya. Masalam.